Jama'a, bari mu koma Rasha. A lokacin da hankalinsu ya dawo yankin Gabas Tsakiya, Europe, dan da su suke yaƙin, ba ƙasar Ukraine ba. To a yanzu Baba Putin ya fito da ƙarfinsa, inda yake ta kai hari cikin Kiev, babban birnin kenan, kuma yake ta bandejin ko ina. Wato za a iya cewa wunin jiya da kuma daren jiya da kuma daren shekaran jiya, Putin na yana nan yana ta matsa kai hare-hare, inda yake ta ƙoƙarin cewa in har ya cika wannan kai hare-hare din fa, ya matsa da kaiwa, to ana tunanin cewa Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine, da ƙyar ya ƙara sati ɗaya a hannun Ukraine din gabaki ɗaya. A lokacin da suka mai da hankalinsu yankin Gabas Tsakiya, a lokacin shi kuma ya ɗauko sabon hare-harensa. Har Trump na ƙasar America yake kira da Putin mahaukaci ne, wai saboda yana kiransa su yi sulhu. A lokacin da yake kira su yi sulhu, a lokacin kuma yake muke matsa kai hare-hare. To a yanzu mun rasa ina za su ɗauka. Yankin Europe gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi, za su haƙura da ƙasar Ukraine ne su koma ƙasar, su goya wa ƙasar mamaya baya, ko kuma za su haƙura da ƙasar mamaya ne su koma ƙasar Ukraine? Saboda dukkan dai guraren nan barazana ce. Idan suka bar ƙasar Rasha, to su kansu yankin su yana cikin barazana. Idan kuma suka riƙe ka suka bar Ukraine suka koma ƙasar mamaya, to abincin da za su ci da abubuwan da suke rayuwa nan ma yana cikin barazana. Ma'ana dai ta ko ta ina babu sauƙi. To mu dai ba abin da za mu ce, sai dai mu ce Allah ya ba Putin nasara, Allah ya ɗaura shi akan azzaluman duniya waɗanda suka hana duniya zaman lafiya. A ci gaba da addu'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wato jama'a, yau zan yi magana ta akan yan Shi'a ne, ko kuma ce zan yi magana akan Ahlul Baiti, mabiya Ahlul Baiti. Wato dukan mu dai su ne, tunda muna son iyalan Annabi, muna son Annabi, to dole mu ma mun zama mabiya Ahlul Baiti. Amma zan yi magana musamman akan waɗanda su aka san shi da shi kafin kowa, su ne yan Shi'a. Wato jama'a, zan yi ja hankali ga yan Shi'a akan waɗanda za su yi tunanin wasu za ka gansu suna yin Shi'a, sun shigo a yi muzaharar da su, a yi kaza, a yi kaza da su, za ku gansu kamar mutanen kirki, kamar aka ba su amana ba za su ci ba, kamar idan ka ce in za ka ɗauki dukiyarka da abubuwanka, in dai fa ba za su ci ba. Saboda me? Saboda kana musu kallon wannan Shi'ar, za ka shebe su, ka tabbatar da cewa cin haramun ba nasu bane, cin amana ba nasu bane, karya alkawari ba nasu bane. Kuma wannan abin ni ina da yaƙini, duk wani ɗan Shi'a ni na yarda da shi da wannan al'amarin, saboda na yi rayuwa a ƙasashen Larabawa, na yi rayuwa da 'yan Shi'a musamman a Madina, na zo na yi a Gezan, na je na yi a Sudan, a sai sauran ƙasashe, ban taɓa ganin matsala ba. Asali ma suna ɗaukan mu. Ka dai duba ka ga duk ƙiyayya da ake cewa ba sa son baƙaƙe, ba sa son waye, ba sa son waye, suna wulaƙanta. To in har ka sami mai gida ɗan Shi'a, to na rantsi da girman Allah, za ka yi abin da ka ga dama, za ka hau kai gidansu zai koma gidanka. Gidansa da ni mai gidana da ne a Madina, wallahi mota ta fi 10 a gidansa, sai mota da na ga dama zan hau. Abinci kuma sai an jira ni na zo za mu ci tare da su. To irin wannan tunanin na yi. To akwai wani yaro da wanda in dai na yi bidiyo, yaron zai ɗauki bidiyon nan ya ɗaura, baya cewa komai, sai dai ɗauki bidiyo na ya ɗaura, ya tsaya ya sa a shafinsa. Duk lokacin akwai lokacin da aka rufe min akawun kusan guda biyar a Facebook. To daga nan sai na haƙura da Facebook, sai na koma iya TikTok. To in dai zan leƙo Facebook, zan samu wannan yara, kuma ga ƙoƙarin dagewa akan nuna muzaharar daidai da irin wannan zanga-zanga dai da 'yan Shi'a suke yana ƙoƙarin sawa a shafinsa. To kuma na ga yaron baya iya kawo labari da kansa, baya kawai sai dai ni idan na yi zai yi. Sai na ce to wannan yaron ya kamata a taimaka mai. Sai na mai magana, sai na ce ka zo. Da ka zo, na ce masa kana mugu mugun ɗaukan ina mugu ba, na ce kana burge ni sosai, ba don komai ba saboda irin yadda na kana bin aƙidarka kuma kake nuna kanka a koda yaushe, ina buƙatar haka. To ka zo za mu yi wani aiki da kai. Na ce kaga irin wannan labaran da nake yi, bai kamata a ce sai ni na yi kai ka ɗaura ba. Ka zo zan nuna maka yadda ake yi kuma da inda zaka samu. Na farko kenan. Abu na biyu, zan buɗe Facebook, zan buɗe YouTube, kuma zan buɗe Facebook. Ina so in baka admin. Idan na baka admin, zan zo za mu tallata shi. Idan aka kai wani matsayi, to za ka ci albarkacin abin, ni ma zan ci albarkacin abin. Saboda mu nan yanayin ƙasashen Larabawa ba zai yi mu je mu ce za mu kula da TikTok, mu kula da Facebook, mu je mu kula da YouTube, mu kula da saura ba. A ayyuka ne. Duk wanda ke ƙasashen Larabawa ya san yadda yanayin aikin ƙasashen Larabawa yake. Dole sai ka nemi abokin tayi. Ko a Najeriya ne, sai dai kawai ka zama dan midiya, ba zai taɓa haɗuwa ka ce za ka yi kasuwanci ka haɗa da wannan midiyoyin gabaki ɗaya ba. Duk wanda kowa gani ko yana da abokin tayi. Shikenan, na ce masa to ba matsala. Na buɗe Facebook, eh, na bashi Facebook, ya na buɗe YouTube. Ya ce ba zai yiwu ba saboda YouTube suna da dokoki, za su turo masa kaza, za su turo masa kaza, ni kuma ina yanayin aiki kaza kaza. In bashi dama ya je ya buɗe da Gmail ɗin shi. Nace buɗe, nace buɗe Facebook ma. Maka buɗe Facebook da farko. Yana nan, yana nan, naje na kawo, akwai wani yaro ana ce mai Shu'aibu, shi ma ɗan Nijar ne. Shi ma yaron buɗe ma account yayi a TikTok da sunana.
Shi ma yana ta ƙoƙari, in dai na yi bidiyo zai ɗaura, in dai na yi bidiyo nawa ne zai ɗaura. Shi ma na yi masa magana ta DM, na ce ka zo da Allah, ina so za mu yi aiki da kai duka. Shikenan, na sa shi ya ba wannan yaron admin a Facebook, kuma na sa shi ya ba shi admin a YouTube. Sai na ce masa yanzu abu da nake so da ku, sai ya ce min ai aikin kwamfuta, aikin YouTube ba zai taɓa yiwuwa ba sai an sai kwamfuta. Ya na ce ba matsala, ka nemo kwamfuta. Ya je nemo kwamfuta, ya ce min a kuɗin kwamfuta nan 100,000, na tura masa 100,000, na ce ka kula da ita. Sai nake ce masa da shi da yaron, ku ɗauki wannan shafin kamar naku, kamar naku, ku ɗauki shafin nan ku je ku ci gaba da kula da shi kamar naku. Idan lokacin jin daɗin yayi, to ko da ma an fara samun kuɗi ne, saboda ku a Najeriya kuke, shi ma kuma wannan yaron a Nijar yake, ba zai taɓa yiwuwa ba. Datar mu da ku ba ɗaya bane. Mu data a nan ko kyauta ma za mu iya samun ta, tunda gida akwai, shago akwai, baka da wata matsalar wai ka ce zaka sayi data ko kai wani abu, ba mu da wannan matsalar. Amma ku mun san tabbas sai kun yi amfani da data. To lokacin da aka kai an fara samun amfanin abin, to ku je ku za ku koda kuɗin aka samu, kai da Sha'ibu ku je ku dinga rabawa, ni ba damuwa bane. Sai an kai matakin da idan naga abin ya yawa ne ma zan shigo ciki. Wallahi ne yadda da kuma wallahi na yadda da yaron nan saboda yana ɗan Shi'a. Wallahi ina da kannai, ina da yan uwa, ina da abokanai, ina da yara bila adadin wanda so suke ma in dafa musu. Wasu ina dafa musu, amma shi na ɗauko shi na shashi kuma wallahi ba don komai ba, dan yana ɗan Shi'a. Wallahi dan yana Shi'a, saboda ni yanda na ɗauki ɗan Shi'a, na rantse da Allah, ko kyautar jirgi kai ko dukiya ta kai sararin samaniya ka ɗauka ka bashi, wallahi ba dai ya ci ba, in dai ɗan gwagwarmaya ne mai son gaskiya, mai son adalci. Saboda yanda na fahimce su, na san su, to yanda kuka ga muna ƙoƙari akan su, to haka mu ma zuciyar mu take. Ashe su na Najeriya sun shiga ne domin su bata 'yan Shi'an suna. Sun shiga ne ba asalin 'yan Shi'an bane. Asalin 'yan Shi'a dai da yake dai ni shine mutum na farko ɗan Shi'a da na fara ma'amala da shi a cikin 'yan Shi'a na Najeriya, a cikin Hausawa. Ina yin ma'amala da su a ƙasashe da dama, muna yin ma'amala, ban taɓa samun matsala ba. Shikenan, ana nan ana nan muka fara tallata Facebook. Mai gidana Haji Abba yana tallata Facebook, yana tallata YouTube, ni ma ina tallata YouTube. In fito jama'a in ce ku je Gaskiyar Lamari YouTube, ku je ku yi waye, ku je ku yi waye. Abi ya fara yin suna, ya fara yin yawa. Kullum tambaye shi in ce ya magana ya YouTube ne, wallahi ba su fara biya ba. Kullum kuma gashi ana ɗaura talla, tun ana 1,000 aka je 2,000, aka je 3,000, aka je 4,000, aka je 5,000, aka je 6,000 kullum. Kai ƙarshe yaron nan sai ya ce min wallahi yanzu fa Najeriya ta riga ta rufe biyan YouTube ma gabaki ɗaya. Wanda dai ake wanda tsoho dai irin na da su ne ake biya, amma yanzu kawai duk wanda suka buɗe YouTube kawai ba ma magana biya, sai dai kawai a idan Allah. Ni kuma na ga na sa wannan yaron ɗan Nijar ɗin nan, kullum ni in yi posting, shi yayi posting. Da yake in na yi duka ina turo musu, su kuma su daddaura. Wani lokaci in na samu dama in yi. Kuma zai na je na gama bincike na, da yake kasan harkoki muna da mutane da yawa, akwai abokanan mu celebrity manya manya duka, duk na ta tambaye su, irin su Haruna Cizo, su Garba Mai Dawa da dai sauransu dai duka, da kuma asalin masu aikin a YouTube din, duk na tambaye su, kowa zai ce min a'a, kaza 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 kaza. Duk wanda na ba labari, har na samu wani ya ce min gaskiya ana biya, in kuma baka yadda baka ce yaron ya ban admin, ni zan ma bincike akai. To ƙarshe dai na gano yaron nan bai da gaskiya. Na buga na buga, na gano ma yaron yana ɗaukan kuɗi kawai, a gaya min ne bai yi ba, tunda mun kusan 16,000 ko 18,000 muka kai wannan kusan 18,000 zuwa 20,000. Ya nuna min kwata kwata ba a samu. Wallahi yaron nan bidiyo na nuna mai yadda zai kawo labarai, bidiyo idan zai yi bada labarai, wallahi bai san yadda zai yi ba. Ni nake ce masa in ka ɗaura kyamara, ka dinga kallon kyamara kaman kai kaɗai ne ko kuma kaman kai da abokinka ne. Na nuna mai tashoshin da zai dinga ba da labarai, idan na ya ɗaura, in ma ban yi ba shi ma kanshi zai kawo. Ƙarshe yaron har ya zo ya ƙware, shi da kanshi yana kawo labarai ya ɗaura a shafinsa. Ba ma wannan na kawo ku ba. Na zo na gama bincike akan yaron nan, na gano yana ɗaukan kuɗi. Da na gano yaron nan bai da gaskiya kwata-kwata, kuma ga yaron nan ɗan Nijar, shi kuma bakin hakkin shi yana gaskiya. Kun san data a Nijar ta linka ta Najeriya tsada. Sai na zo na ce masa to yanzu gaya, na ce wannan yaron yanzu abin nake so da kai, tunda dai ba zai yuni da kai mu je mu ta gina YouTube a zuwa duk da Facebook dai mun san shi Facebook ba wani biya ake ba, amma ba zai mu je mu ta gina YouTube ba biya ba kuma a yi ta wahala. Tunda wahala ake yi, mu sai da wannan abun. Idan muka sai da wannan abun, sai mu ga yadda za a yi. Na je na samo masu siya. Garba Mai Dawa ne ma kamo masu siya. Ya ce min an saya YouTube ₦250,000, an saya Facebook ₦450,000, 700,000. Na je na nemo mai siya, na ce to yanzu a sai da wannan YouTube ɗin. Idan aka sai da, ka ɗauki ₦350,000 ka ba shi aibu ₦350,000. Kwamfuta ta da na siya maka ₦100,000 kuma ka ɗauki 50,000 ka turo min ka riƙe kwamfuta. Wallahi yaron nan ina gaya masa wannan magana, ba zai yi a saida ba, na gama wahala akan shi, na buɗe abu da information ɗina, na yi kaza, na yi kaza. Nake ce maka ko da mi ka buɗe ana canji, za a iya zuwa ka cire koman ka in a Facebook ne, a YouTube ne, ba zai yi ba, kaza kaza. Na je na nemo masana, duka abin haka ne. Wallahi ƙarshe yaron nan kawai ya tubure, ba zai kawai ƙarshe ma sai ya ce ai da nawa ne, ai ni na buɗe da Gmail ɗina.
Ai ba zai yi in baka ba. Ƙarshe ma ya ce min kawai ya cinye, har ya je ya rubuta a Facebook zai canja suna Ali Suwaga. YouTube ma kawai ya je ya rubuta, ya canja komai, yayi kamar kawai, har ma ya cire na admin ɗin ma gaba ɗaya, kuma ya cire yaron ya zauna shi kaɗai. Na ce na ga ikon Allah, me yake faruwa? Daga yanzu an taimaka maka, daga in taimaka maka. Ƙarshe dai haka dake bin yaron nan, wallahi ya faɗa in faɗa, ya faɗa in faɗa, ya faɗa in faɗa, har wasu suka shiga tsakani, aka samu aka karɓo Facebook ɗin. Bayan an karɓo Facebook ɗin, jama'a, zai yi in bar mai channel ɗin da na je na tallata, wanda duk mafi akasarin mutanen da ni suke bi, in bar masa ba tare na gaya jama'a cewa ga abin da ya faru ba? Wallahi yaron nan muka buga, muka buga, mu karɓi YouTube ɗin ma mu bashi Facebook ɗin, yace ba zai yi ba, saboda ya san anan yake samun kuɗi. Kuma wallahi na yarda da shi saboda yana ɗan Shi'a ne. Wallahi azin na yarda da shi saboda yanda nake kallon 'yan Shi'a haka nake kallon sa. To wallahi 'yan Shi'a, ku sa ido sosai, akwai wanda sun shiga ne dan su ɓata muku, dan shine na Bahaushe da farko dan taɓa mu'amala da shi. Mu da maganar kwamfuta, na zo ce to ka damun da kwamfuta ta tunda ka riƙe YouTube. Wallahi na dinga bin sa, ƙarshe da ƙyar ya je samo wata tsohuwar kwamfuta, na sa wani ɗan Shi'a ɗan uwansa ya tura har garin su, aka ɗora a mota aka kai mai. Nace ya kwamfutar? Yace wallahi kwamfutar nan ba ta da batir, gashi tsohuwa ne, ba madannai, sai ma an sa mata batir an gyara ta sannan za a sai ta 30,000, kuma 100,000 ya tura mai. Shi yasa nake kira ga 'yan Shi'a, ku dinga bincike, akwai wanda wallahi sun shigo Shi'a dan su ɓata muku suna ne. Mu dai mun san su a nan yankin Larabawa, ko kafili ka samu dan Shi'a ne za ka kwanta ka yi baccin ka, amma na Najeriya wallahi akwai wanda sun zo dan su ɓata musu suna ne. Ƙarshe haka da bar yaron har ya ɗauko.